Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A cikin Twitter wani malami Abdullahi Ibn Sa'ad ya ce akwai littattafai guda huɗu wanda idan kana da su ka zama malami. Waɗannan littattafai su ne Muhalla ta Ibn Hazm, Baihaƙi Sunan nashi, Tamhid ala fi Muwaɗɗa Malik da kuma Mudawwana. To duk ina da waɗannan littattafan, ‘yan uwana musulmi, kuma na karanta su. Kuma banda Baihaƙi duk littattafan Imamu na Maliki ne, wato almajiran Imamu na Maliki ne. Kuma a cikinsu guda uku ɗin nan ba inda aka ce a yi sallar Juma'a yadda kuke sallah. Babu shi, in ka iya Larabci kuma kana da hankali. To a cikin wannan littafin ma na Baihaƙi akwai hadisi na 4355 zuwa 8. Za ku ji abin da ya ce. Ya ce an ba'ana Abu Muhammad Hussein Hassan ibn Aliyu ibn Mu'amala, ثنا أبو عثمان أمر بن عبد الله البصري، ثنا أبو أحمد محمد ابن عبد الوهاب فراء، أنبأ يعلى ابن عبيد، ثنا عبيدة عن إبراهيم عن ابن منجاب عن قرثقة عن أبي أيوب أنصاري. Ka san Abu Ayyub Ansari? Ka san dangantakarsa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajen uwar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Ka san inda gidan shi yake? Da kun gani ‘yan uwana musulmi, ilimin nan ba ƙarami ne ba. Shi yasa Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce kai karatu kullum ba tare da ƙara bayani ba, ba karatu kake ba. Ga abin da Abu Ayyub Ansari ya ce. Ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah hina tazulul shams. Shine abin da nake so ku gane. Hina tazulul shams arba'a raka'at, raka'a huɗu yake yi. To amma menene ake nufi da hina tazulul shams? Faƙala Abu Ayyub, ya Rasulullahi, ma hadhihi salat? Kun ji fa kuma tambaya, wannan wace irin sallah ce? Shi a Makka ce ko Abu Ayyuba Ansari ya taɓa zuwa Makka wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko sun haɗu ne ko lokacin da ya zo ya yi hijira? To yaushe ne wannan abu ya faru? Shekara nawa bayan hijira, ko wata nawa bayan hijira, ko kwana nawa bayan hijira ya zo ya mashi wannan sallah? Shi kuma a ina ma tukuna ya sallai? Shi Abu Ayyuba Ansari ya ga wannan sallah ne a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya abin ya faru? Sai kun san tarihi. Kuma kun san gidan inda Abu Ayyuba ɗin Ansari yake, ni na sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan sallah Abu Ayyuba Ansari, Allah subhanahu wa ta'ala yana buɗe abwabus sama'a, ba ce samawati ba, abwabus sama'a taftahu hina tazular shams, kaji kuma taftahu hina tazular shams, fala tartaja hatta yusalli zuhuru. Buɗe take sai an yi sallah azahar. Shin akwai hankali ne? Me ake nufi? An ce ba hatta sallah zuhur ana raka'a huɗu.
Fa ahabba an yas'ada li fihinna khairun. Abin da nake fata, ina fata abin alheri wanda nake yi Allah ya sama da shi. Ilaihi qabla an tartajja abwab samawati. Kaji nan kuma an ce samawati, can an ce sama. Kusan abin nan ba na zuwa malami ne ba wanda kullum dan saboda yunwa yana hamma, kuma ba hankalin shi kwance yake ba, yana tunani ina zai ci abinci, yana tunanin zuwa gidan wani babban mai arziki ya bashi abin hannu. To kun ga addini na fa ba ƙaramin abu ne ba. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da ka, ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gani ko? Kun ga bambanci ko? Ba mu iya larabci ba, amma muna da hankali, muna tamayiz. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, karatu ko ba a karatu? Manzon Allah ya ce na'am, ana karatu. Sai kuma ya ce mashi a'a, shin akwai ana sallama fasil? Ya ce a'a, ba a sallama fasil sai na ƙarshe. To yan uwana musulmi, kun ji da abin da ake ciki. Na maku karatu hadisai ne wanda ba za ku yadda ba sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya karanta maku shi. To kun ga kenan kun zama bani Isra'ila. Akan muƙarana da suka ce Musa, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah. Ba za ku da abin da nake ce muku ba sai kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta muku da bakinsa. To kuma wannan wata hujja ce kuke da ita akan Allah ranar tashin kiyama, ku riƙe ta. Amma in za ku riƙe wannan hujja, to ku ba addini gaskiya. Yan uwana musulmi, malaman ku Malikawa ba su san komai ba. Tunda na ce littattafan nan guda uku na duk Malikawa ne, ba inda aka ce a yi sallar Juma'a da kuke yin ta. To sai ku ci gaba ku karanta sauran hadisan guda uku daga cikin wannan littafi na Baihaƙi don ku san gaskiya. Wanda ke son ya tuba ya tuba, wanda kuma ke son ya tsaya gaban Allah ya bashi hujja, ya ce ai baka aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba in gan shi, to kuma alhamdulillah sai ci gaba da abin da yake so yayi. Assalamu alaikum.